Dan uwana Alhaji, yar uwata Hajiya, Allah tabaraka ta'ala ya karɓi aikin hajjinku. Yanzu a cikin wannan lokutan zan yi ƙoƙari in sanar da mu wa'insu al'amura masu muhimmanci da ya shafi aikin hajjinmu. Akwai kurakurai da alhazai suke faɗawa da yawa, to ni kuma aikina a yanzu in tunatar da mu wa'innan kurakuran domin dukan mu mu nisance su. Kuskure na farko, dan uwa Alhaji, yar uwa Hajiya, shine zaka ga alhazai lokacin da suka ɗaura ihrami suka je wurin miƙati, tun daga nan za su fara ɗaukan hoto, suna sawa a social media, suna yin video calls da 'yan uwansu da abokansu don a gansu a cikin kayan ihrami, suna hanya suna hotuna, suna sawa a social media, sun zo ɗakin Allah mai alfarma, shi ma ana ɗawafi. A maimakon su mayar da hankali, ibada ce mai girma, su mayar da hankali wurin roƙon Allah tabaraka ta'ala, ambaton Allah, ƙanƙai da kai ga Allah tabaraka ta'ala, sai su shagalta da hoto. To wa kake sanarwa? Wa kake gaya ma cewa ka zo aikin haji? Wa kake gaya wa cewa ka zo umara? A tu'allimuna Allah bidinikum? Allah kuke nuna wa addininku? Shi Allah ai ya san aikin da kake yi kuma neman yadda shi kake yi. Dan wa Alhaji, wannan zai iya zama ko kuma zai iya shiga babin riya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi aikin haji. Da ya gama aikin haji sai ya ce Allahumma ij'alha hajjatan la riya fiha wala sum'a. Ya Allah, ka sanya wannan aikin hajjin nawa babu riya a ciki, babu sum'a a ciki. To baka so kai koyi da annabinka ne sallallahu alaihi wasallama? Ɗaukan hoto ban ce haramun ba ne, haka nan kuma ɗaukan hoto a yayin aikin haji ko umra ban ce kuskure ba ne, amma kar ka bashi muhimmancin da bai cancanta ba, kuma kada ya ɗauke maka lokaci, ya ɗauke maka tunani, kuma ya ɗauke maka mayar da hankali wurin abin da ya kawo ka. Allah tabaraka ta'ala ya karɓi aikin hajjin ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.